Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Ni ce taku Fa'iza Muhammad Mustapha. Yau ina birnin Xi'an, kuma dare ne a wannan birnin. Birnin Xi'an tsohon birni ne mai daɗaɗɗen tarihi. Amma kuma yayin da duhu ya lulluɓe garin, maimakon garin ya yi shiru, wani sabon kuzari da sabon ƙarfi ne ke tashi a garin. A yau barin zagaya da ku birnin Xi'an domin ku ga yadda harkokin dare ke bunƙasa tattalin arzikin birnin.
Yayin da nake yawo a kan tituna da lunguna na Xi'an, garin ya cika da hasken fitilu da jama'a cike da annashuwa. Muhimman al'adun gargajiya sun haɗe da yanayin rayuwar birni na zamani, inda suke haifar da wani yanayi mai ban sha'awa. Masu yawon buɗe ido daga ko'ina a duniya suna yawo a titunan Xi'an. Ana iya ganin baƙi sanye da kyawawan tufafin gargajiya na Hanfu a ko'ina suna kallon gari da dare, wanda ke bayyana yanayi na musamman na tsohon babban birnin yayin da duhu ya lulluɓe shi. A nan ana samun ainihin abubuwan ci na lardin Shaanxi, da kasuwannin al'adu da na ƙirƙira na zamani, da shahararrun wuraren kasuwanci masu cike da jama'a. Harkokin kasuwanci na dare masu ɗimbin yawa suna gina rayuwar birni mai ƙarfi. Yadda aka samu haɗewa ta musamman ta salon gargajiya da na zamani ya sa yanayin dare a Xi'an ya zama na musamman. Kuma hakan ne ya sa yawo da dare ke jan hankalin baƙi daga kowane ɓangare na duniya.
Dare ya yi, amma birnin Xi'an baya bacci. Wannan tsohon birni mai tafiya da zamani na bayyana wasu abubuwa masu ban sha'awa da ƙayatarwa ta hanyar shirye-shiryen da ake gudanarwa da dare waɗanda ke bunƙasa tattalin arziki.